Na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma mita 25 ko a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun wuni lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rabon kayan tallafin da suke a Gaza ya tsaya cik bayan da sojojin Isra'ila suka fitar da wani sabon gargaɗin ficewa daga yankin da suke gudanar da ayyukansu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabbin shugabannin hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS da kuma hukumar leƙen asiri. Har a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bayyana wata gagarumar nasarar daƙile wasu hare-hare biyu da 'yan bindiga suka kitsa kaiwa a ƙaramar hukumar Malumfashi.
Inda muka yi nasarar harbe har lahira kimanin 'yan bindiga biyu tare da kubuto da kimanin mutane biyar da suka yi yunkurin wato sata da garkuwa da su a cikin wannan hare-haren guda biyu.
To yayin da aka yi bikin ranar Hausa ta duniya a sassa daban-daban, wasu al'umma Hausawa a Najeriya sun koka kan halin da harshen ke ciki.
Abin da ya kawo mana cikas na rashin ci gaba shine rashin raya al'adunmu da kuma harshen. Wani laifin gwamnati ne, ba laifin kowa ba ne. Domin ita ce ya zama wajibi a kanta ta raya harshen Hausa a makarantu, musamman makarantun Arewa.
To muna kuma tahe da labarin wasanni, amma duk sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce rabon kayan tallafin da suke a Gaza ya tsaya cik bayan da sojojin Isra'ila suka fitar da wani sabon gargaɗin ficewa daga yankin da suke gudanar da ayyukansu. Jami'in da ya buƙaci a sa kai sunansa ya ce hukumomi sun kasa gudanar da aiki daga Deir el-Balah da ke tsakiyar birnin Gaza. Ya ce sun tsere daga Rafa bayan gagarumin aikin sojin da Isra'ila ta gudanar watanni da dama da suka gabata.
They stressed United Nations agencies would not be leaving Gaza.
Wakilin BBC ya ce sun jaddada cewa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ba za su fice daga Gaza baki ɗaya ba, amma dai yanzu suna neman sabon wurin da za su riƙa gudanar da ayyukansu. Gwamnatin Pakistan ta lashe takobin mai da martani kan 'yan tawayen yankin Balochistan bayan wasu munanan hare-haren da suka kai a farkon wannan makon. An kashe mutane da dama dai daga daren Lahadi zuwa safiyar yau Litinin, ciki har da guda 23 da aka fito da su daga cikin bas aka kuma banka masu aka kuma buɗe masu wuta. Ministan harkokin cikin gida na Pakistan Mohsin Naqvi ya ce gwamnati za ta farauto waɗanda ke da hannu a cikin lamarin, inda ya ƙara da cewa za ta tattauna da 'yan siyasar yankin Balochistan don magance matsalolinsu.
The Baloch community complained that the reason they are fighting
Wakilin BBC ta ce al'ummar yankin na kirarin cewa abin da yasa suke fafutukar samun ƙasa tasu ta kansu shine zargin da suke wa gwamnatin Pakistan na yin amfani da albarkatun yankin ba bisa ka'ida ba. Ana ta samun rashin jituwa kan tsarin muhawarar da ake shirin yi tsakanin Kamala Harris da Donald Trump na takarar shugabancin Amurka. 'Yan jam'iyyar Democrat na son makirfon ɗin da 'yan takarar za su yi amfani da su su kasance a kunne a koda yaushe a shirin na ranar 10 ga watan Satumba. Yayin da Mr. Trump ya ce shi kan bai damu ba kuma ya aka yi, rahotanni na cewa ofishin yaƙin neman zaɓen 'yan jam'iyyar Republican na son nashi bututun magana ya kasance a kashe har sai ya shirya magana. Lokacin da shugaba Biden ya kasance dan takarar jam'iyyar Democrat, ɓangarorin biyu sun amince da a kashe makirfon ɗin 'yan takarar duka biyu har sai lokacin da aka buƙaci su yi magana. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fursunonin da ke ɗaya daga cikin manyan gidajen yarin da ke Uganda sun shafe kwanaki 5 ba ruwan famfo. Kamfanin samar da ruwan ya ce gidan yarin na da bashin kusan dala miliyan 5. An gina shi ne a cikin shekarar 1920 kuma yana da dubban fursunoni da ma'aikata. Mai magana da yawun hukumar kula da gidajen yari ta Uganda ya ce ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ma'aikatan gwamnati da kuma kamfanin samar da ruwan. Ya kuma kira da a kwantar da hankali yayin da suke lalubo hanyoyin magance matsalar. Shugaba Emmanuel Macron ya yi watsi da ikirarin da ake yi cewa siyasa ce ta sanya aka damƙe wanda ya kafa kafar sadarwa ta Telegram a Faransa. Ya ce an tsare Pavel Durov ne a wani ɓangare na binciken da alkalai masu zaman kansu ke yi, wanda aikinsu shine ganin cewa ba a karya doka ba.
The case against Pavel Durov appears to be linked to suspected criminal
Wakilin BBC ya ce tuhumar da ake yi wa Mr. Durov na da dangantaka da yadda ake amfani da manhajarsa wajen gudanar da miyagun ayyuka, inda attajirin ya ce manhajar na ba da fifiko kan kiyaye bayanan masu amfani da ita.
Mr. Macron da ya ce Faransa ta tsaya tsayin daka kan 'yancin faɗan albarkacin baki, yana mai cewa hakan ba shine bayar da daman karya doka ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ka, Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar awaren yankin Balochistan a Pakistan sun kai wani hari mafi muni cikin shekaru da dama wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane. Maharan sun kai hari kan wata babbar hanya da titin jirgin ƙasa da kuma ofishin 'yan sanda, inda mutane da dama suka mutu a lokacin da mayaƙan suka sauko da fasinjoji daga wata motar bas suka kuma buɗe masu wuta. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mutane 23 ne aka halaka bayan 'yan bindigar sun tsayar da motar safa tare da tilastawa dukkan fasinjojin saukowa, inda kuma suka buɗe musu wuta, yayin da rahotanni ke cewa sun kai harin ne musamman kan mutanen da ba 'yan kabilar Baloch ba ne. An cinnawa motocin da dama wuta yayin da fashewar ta lalata layin dogo, abin da ya haifar da tarnaƙi da ya shafi sufurin jiragen ƙasa a yankunan. Rundunar sojin Pakistan ta ce musayar wutan a wurare da dama ya yi sanadiyar mutuwar akalla sojoji da 'yan bindiga 30. 'Yan uwan waɗanda suka mutu sun isa wani asibiti da ke birnin Quetta domin duba 'yan uwansu.
Amjad की अभी 22 साल उम्र थी, अभी शादी होने वाली थी इसकी।
Dan uwana ne na jini, Amjad, shekarunsa 22, kuma lokacin aurensa ya kusa, amma gashi yanzu ya mutu yana matashi.
इसी उम्र में इसके ऊपर जंजाल डल बूढ़े माँ बाप हैं। इसी उम्र में इसके ऊपर जंजाल डल गया।
Iyayensa na nan da rai, amma yanzu za a kai musu gawar shi.
बूढ़ा माँ बाप है, अभी परदेश के अंदर लाशें जा रही है पीछे, बस बहुत परेशानी।
Gaskiya muna cikin damuwa.
चचा थे, टीचर थे, अरबिक टीचर थे, ड्यूटी पे जा रहे थे।
Kawuna malamin harshen Larabci ne da ke aiki a birnin Sibi da ke Balochistan. Ya tafi aiki ne wurin ƙarfe 11 na dare a lokacin da ya rasa ransa a cikin harin da aka kai a layin dogo a yankin Kulpar da ke kusa da Bolan.
जी हाँ, पुल जो उड़ाया गया है उसके बाद।
Babban ministan Balochistan Sarfaraz Bugti ya ce 'yan ta'addan da masu taimaka musu za su ɗanɗana kuɗarsu da zai zama abin misali ga sauran irinsu. Harin ya faru ne a wani babban titi da ke lardin a gundumar Musakhel. Wani mazaunin yankin Taimur Shah ya bayyana yadda lamarin ya faru.
और उस अटैक में उन्होंने सबसे पहले ट्रक्स वगैरह।
A wannan harin, 'yan bindigar sun fara kai hari ne kan manyan motoci inda suka ƙona su. Daga nan suka fara tsaye da motocin safa suna harbe fasinjojin da ke ciki da suka zo daga yankin Punjab. A yanzu haka an kawo gawarwaki 22 zuwa asibiti.
22 के करीब dead bodies अस्पताल में लाए हैं।
'Yan aware na kabilar Baloch sun shafe gwamman shekaru suna yakar gwamnatin Pakistan, inda suke zarginta da yin amfani da albarkatun yankin ba ta yadda ya dace ba.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke shugaban hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS Yusuf Bichi tare da maye gurbin sa da Adeyola Oluwatosin Ajayi a matsayin shugaban hukumar. Kazalika shugaban ya naɗa Muhammad Muhammad a matsayin shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa NIA domin ya maye gurbin Ahmed Rufai Abubakar wanda ya ajiye aikin sa a ƙarshen mako. Wata sanarwa da kakakin fadar shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar ta ce Muhammad ya fara aiki da NIA tun 1995 kuma ya yi karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano. Mr. Adeyola kuma shine mataimakin shugaban hukumar DSS kafin naɗin nasa a yanzu, a cewar sanarwar. To har yau a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bayyana wata gagarumar nasarar daƙile wasu hare-hare biyu da 'yan bindiga suka kitsa kaiwa a ƙauyen Layin Minista da ke ƙaramar hukumar Malumfashi, tare kuma da ceto mutum biyar da aka yi garkuwa da su. Haka ma rundunar 'yan sandan ta samu nasarar daƙile wani harin a ƙauyen Mararrabar Kankara, inda ta hallaka biyu daga cikin maharan. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan nasarar da rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bayyana samu na daga cikin nasarorin baya-bayan nan da ake samu kan 'yan bindigar da suka addabi jama'a da kisa da kuma garkuwa da wasu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Sadiq ya tabbatar da BBC hakan, wanda ya ce sun samu kiran gaggawa game da wani harin da 'yan bindigar ke shirin kaiwa a layin minista da ke karamar hukumar Malumfashi, inda take jami'an su suka isa wurin tare da samun nasarar daƙile shi.
Tabbas wannan labari haka yake, rundunar tamu ta yi nasarar wato daƙile wasu hare-haren 'yan bindiga har hare-hare guda biyu duka a ƙaramar hukumar Malumfashi, inda muka yi nasarar a harbe har lahira kimanin a 'yan bindiga biyu tare da kuɓuto da kimanin mutane biyar da suka yi yunkurin wato sata da garkuwa da su a cikin wannan hare-haren guda biyu. Mun samu rahoto a ofishinmu da ke ƙaramar hukumar Malumfashi na wannan Harin 'yan bindiga a wani ƙauye da ake kira da Layin Minista. Ba da ɓata lokaci ba DPO mu ya garzaya wannan guri tare da tawagar 'yan sanda, a inda aka samu ba ta kashi da wayannan ɓata gari. Muka yi nasarar daƙile wannan hari kuma muka kubuto da wayannan mutum biyar da suka yi yunƙurin sata da kuma garkuwa da su.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina ya kara da cewa a ƙauyen Marabar Kankarama da ke jihar sun samu nasarar daƙile wani farmaki tare da kashe 'yan bindiga biyu.
Har ila yau a ƙaramar hukumar Malumfashin, wannan ɓata garin akan wato babura kimanin guda 12 ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 sun shiga nan gari suna harbe-harbe. Da samun rahoto jami'anmu suka garzaya wannan guri bisa ga umarnin kwamishinan 'yan sanda na wannan runduna tamu, CP Aliyu Abubakar Musa. Alhamdulillah, cikin yardar Allah an samu musayar wuta domin jami'an namu na isa wannan guri, ɓata garin nan suka buɗe musu wuta, inda aka yi musayar wuta kuma muka yi nasarar daƙile wannan hari nasu. Kuma a wannan musayar wuta muka yi nasarar harbe har lahira kimanin mutum biyu daga cikin wa'innan ɓata gari.
To baya ga kashe su waɗannan mutum biyu daga cikin 'yan bindigar, ko an samu nasarar kama wasu da ransu?
Da yawansu sun gudu daga wannan guri da raunuka daban-daban na bindiga a sakamakon wannan musayar wuta. Kuma a halin yanzu muna nan muna bin diddigi, muna bin kadi, kuma muna faɗaɗa bincike domin mu kama duk wanda ke da hannu a cikin wa'innan hare-hare da ma sauransu.
Rahotanni na cewa waɗannan mahara suna amfani da wannan lokaci na damina da ake samun yawan ruwan sama suna tare hanyoyi. Kamar ita rundunar 'yan sandan jihar Katsina na ɗaukar wasu matakai don ganin cewa ta daƙile irin waɗannan har-harin da 'yan bindigar ke kaiwa a irin wannan lokaci?
To alhamdulillah, kwalliya na biyan kuɗin sabulu bisa ga irin namijin ƙoƙarin da rundunar take yi. Babu dare babu rana, komai ruwa komai iska, muna fita a koda yaushe muna patrol, kuma sannan jami'an mu a shirye suke duk lokacin da muka samu wani rahoto muna wato hanzarin zuwa wannan guri domin mu daƙile a wannan hare-haren nasu.
A watan Afrilun wannan shekara ta 2024 dai, gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya kaddamar da wani shiri na rarraba motocin yaƙi ga jami'an tsaro domin shawo kan matsalar tsaro a ƙananan hukumomin da aka fi fuskantar hare-haren 'yan bindiga faɗin jihar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya ta tsunduma cikin wani yajin aiki na gargaɗi na mako ɗaya daga yau. 'Ya'yan ƙungiyar na neman gwamnatin tarayya ta saka hannu domin sako wata 'yar ƙungiyar mai suna Dr. Ganiyat Popola da 'yan bindiga suke garkuwa da ita kimanin watanni 8 da suka gabata. 'Yan bindigar sun yi awon gaba da 'yar ƙungiyar ne daga jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta Najeriya inda take aiki. Dr. Uzairu Abdullahi shine ma'ajin ƙungiyar ta ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Abdu Halilu.
Akwai ɗaya daga cikin mutanenmu wacce aka ɗauka a asibitin ido da ke a garin Kaduna, wacce a yanzu kusan wata 8 kenan da kwana 3 tana a hannun kidnappers. Kuma mun ta ƙoƙari mu ga yadda za mu yi magana da dukkan sauran ce jami'an tsaro da gwamnati. Mun yi bakin ƙoƙarinmu. Wasu sun ba mu dama mun gabatar da korafinmu, wasu ba su ba mu dama muka gabatar da korafinmu ba. Ƙungiya ta ƙasa ta kasa haƙuri kan cewa wannan abin da ake mata ya kamata a ce su manya-manyan ƙasan, wato kamar su National Security Advisor, shi gwamna da ma shi shugaban ƙasa gaba ɗaya, abu ne wanda ya kamata su sani. Mun ta ƙoƙarin ma mu yi magana da gwamnatin Kaduna ma, ƙungiyoyi daban-daban da chapter ARD da ke Kaduna da M1 ta Kaduna. An riga an kura hakurin mutane, muka ce to ba mu wani abu da za mu nuna baƙin cikin mu shine mun ba gwamnati sati 2, muka ƙara sati 2 kan su yi wani abu, amma gwamnati ba su yi komai ba. To muka ga dai abu mafi a'ala shine dole ne mu hito mu bayyana baƙin cikin mu da damuwar mu ta hanyar janye duk wani aiki da muke, ma'ana muna yajin aikin wucin gadi na sati ɗaya wanda muka fara shi a daren yau 12, kuma za mu ƙare shi Allah ya kai mu 2 ga watan Septemba.
Zuwa yanzu kamar wannan yajin aiki, to akwai wani ɗan aiki da kuke aikata rabi da rabi haka?
Ba aikin da muke yi rabi da rabi, komai mun tsaida in dai akan aikin da ya shafi dukkan Da mutanenmu suke ne, gaskiya mun tsaidar da wannan aiki a yanzu.
Ku yanzu me kuke so a yi?
Abin da muke so a yi shine mun gani, mun sani, mun ji labari, mun karanta a gurare da dama. Mun ga waɗanda aka ɗauka a ƙasar nan, gwamnati ce bakin ƙoƙarinta ta an so su cikin kwanaki kaɗan, wasu cikin satuttuka kaɗan, wasu ma cikin watanni kaɗan. Shine muke so irin wannan gatan da aka gwada ma waɗannan, muna fatan ita ma gwamnati ta yi bakin ƙoƙarinta ta gwada ma wannan baiwar Allah gatan nan, ta an so su daga hannun criminals ɗin da suka ɗauke ta. Saboda muna da majiya mai ƙarfi, waɗannan mutanen ana waya da su dare da rana tsawon wata 7, wata 8 yau, amma kuma har yanzu a ce an kasa gano inda suke kuma an kasa yin komai a kanta.
Idan kamar wannan wa'adi da kuka ba da ya cika babu wani abu da yawa kana, akwai wani mataki da kuke son ku ɗauka nan gaba?
Wannan yajin aikin da muke na wucin gadi ne. Idan ya ƙare ba a yi komai ba, abin da za mu shine za mu sake kiran National Executive Council meeting, mu tattauna, mu ce to ga inda muka kwana, ga abin da ya zo daga gwamnati. Idan mun gamsu da abin da suke yi, shikenan. Idan ba mu gamsu ba, to ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya ita za ta ba da umarnin meye kuma matakin da ya kamata a ɗauka na gaba.
Dr. Uzairu Abdullahi kenan, ma'ajin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 8 saura kwata agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin za mu kawo muku labarin wasanni, amma kafin nan bari mu sake komawa Najeriya, inda ƙungiyar ma'aikatan hukumar sufurin jiragen ruwa ta ƙasar reshen jihar Bayelsa ta tabbatar da mutuwar mutum guda sakamakon mummunan haɗarin jirgin ruwa. Haɗarin dai ya faru ne mako 2 bayan haɗarin jirgin ruwan da ya sanadiyar mutane 20. Ga Aisha Idris da ƙarin bayani.
Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito cewa lamarin ya afku ne ƙasa da makonni 2 bayan wani jirgin ruwa na dakon kaya ya nutse da ya yi sanadiyyar mutuwar mutum 20 a ƙaramar hukumar Izetu. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan jiragen ruwa na jihar, Igansi Ogoniba, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin, ya ce jirgin ya kife cikin kogin a kusa da garin Okobi. Ya kuma ƙara da cewa an samu ceto fasinjoji 14 yayin da ɗaya ya rasa ransa a haɗarin, ya kuma ce har yanzu ba a gano me ya jawo afkuwar lamarin ba. Wani mutum da ya shaida afkuwar lamarin ya kuma nemi a sakaya sunansa, ya ce jirgin ya ɗauko fasinjoji daga garin Yenagoa zuwa Oporoma ne lokacin da lamarin ya faru. Jirgin ruwan da ke ɗauke da fasinjoji 15 ya kife ne a garin Okobi da ke ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu da ke jihar Bayelsa. A cewar Ogoniba, mutanen gari ne suka ceto fasinjojin yayin da mutum ɗaya ya nutse. A kwana-kwanan nan ne gwamnatin Bayelsa ta samar da matakan kare kai da suka haɗa da tilastawa fasinjojin jirgin ruwa amfani da rigunan ruwa bayan wani jirgin ruwa na katako da aka sassaƙa ya kama da wuta tare da nutsewa a ruwan wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutum 20. Haka kuma ƙa'idojin sun hana tafiya da man fetur da ya wuce wanda ake buƙata.
A gaishe da Aisha Idris da rahoton da ta haɗa mana. To yau ce ranar Hausa ta duniya, inda Hausawa kan gudanar da bukukuwa da al'adun Bahaushe a duk ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara. Hausawa a faɗin duniya kan gudanar da taruka inda ake gabatar da jawabi da lakcoci kan yadda za a inganta harshen da kuma lalubo hanyoyin adana al'adun Hausawan. Jihar Kano na cikin wuraren da aka gudanar da irin wannan taro na ranar Hausa, ga kuma rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Ɗaya daga cikin kaɗe-kaɗen Hausawa kenan yayin bikin Ranar Hausa ta Duniya yau a garin Kano, inda aka gabatar da bayanai da lakcoci kan yadda za a inganta harshen, musamman a fannin rubutu da al'adu. Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo shine sarkin malaman Hausa na Afirka. Ya yi tsokaci inda kuma ya ja hankalin Hausawa a duk inda suke a duniya da su riƙa yin alfahari da harshen, sannan ya ce ya kamata Hausawa su haɗa kai su riƙa magana da murya guda don harshen ya kai matsayin da za a saurare shi a ko'ina.
An nuna muhimmancin Hausa da girmanta da kuma yadda take wato a Najeriya da kuma yadda take a Afirka da yadda take ma a duniya, cewa lalle harshe ne wanda yake Fitacce, shahararre, a kuma wanda yake mai yawan al'umma. To don haka za mu ga cewa mun kwatanta wannan matsayi da aka bata Majalisar Ɗinkin Duniya cewa daga cikin harsunan da suke wannan nahiya kaman ita ce fitacciya. To don haka su yi alfahari cewa harshen su shahararre ne, fitacce ne, sananne ne, kuma karɓaɓɓe ne a duniya ma baki ɗaya.
To sai dai duk da wannan mahimmanci da harshen Hausa ke da shi, akwai tarin matsaloli da yake fama da su, musamman sako-sako da riƙon sakainar kashi da Hausawa ke yi wa al'adu. Malam Ibrahim Khalil na cikin waɗanda suka yi jawabi.
Harshe da al'ada su ne al'umma, kuma da su ake gina tarbiyya, da su ake gina rayuwa. Abin da ya kawo mana cikas na rashin ci gaba shine rashin raya al'adunmu da kuma harshen. Wani laifin gwamnati ne, ba laifin kowa ba ne, da ba sa girmama al'adunsu, da koyaushe suke ƙoƙarin su raya al'adun da ba nasu ba. Kaga a ɗaurin aure ma yanzu an tashi daga al'adar Bahaushe an koma al'adar Bayarabe da Ibo. Kaga da haka an daina al'adar Bahaushe a ɗaurin aure yanzu. Domin ita ce ya zama wajibi a kanta ta raya harshen Hausa a makarantu, musamman makarantun Arewa. Mulki kaɗai shi ke raya abu, amma har yanzu ƙungiyoyi na addini da ƙungiyoyi masu zaman kansu ba su san mahimmancin cewa mulki ne ke yin komai ba. Duk inda wata ƙungiya take, ko a ina take, ba ta yi abin da gwamnati za ta yi ba. Matuƙar gwamnati bata ba da goyon baya akan abu ba, bata riƙe shi da mahimmanci ba, to ba yanzu wannan abin yayi kyau. Shine mutane su tashi tsaye su ja hankalin gwamnati kuma su nuna mata mahimmancin wannan, su ta kiraye kiraye ta kowane ɓangare su ga cewa lalle gwamnati ta girmama al'ada da harshe.
Yayin bikin na ranar Hausa, an rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar Hausawa na jihar Kano, tare da karrama wasu manyan mutane bisa irin gudunmawar da suke bayarwa wajen haɓaka harshen. Sannan an yi kaɗe-kaɗe da raye-raye irin na al'adun Hausawa har ma da gaɗa, ɗaya daga cikin wasannin Hausawa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, to yayin da aka yi bikin ranar Hausa ta duniya a sassa daban-daban, ƙasar Ghana ma ta bi sahun sauran ƙasashe wajen bikin na bana wanda wata ƙungiya mai zaman kanta ta Hausa Youth Ghana ta shirya. Ga rahoton wakilinmu Fahad Adam wanda ya halarci taron.
A nan muna farfajiyar Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana, inda yake ana gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya na birnin Accra wanda aka saba yi shekara-shekara. Zan ji ta bakin shugaban ƙungiyar nan ta Hausa Youth Ghana, wanda yake su ne suka assasa wannan biki, wannan taro na bikin ranar Hausa a Ghana.
Na'am, salamu alaikum. Ni ne Salihu Shuaibu Sarauta, ana ce mun Sadauki. Masu ƙoƙari kowane shekara suna shirya biki na ranar Hausa ta duniya, wanda yau shekara 3 tun da muka soma wannan biki a wannan farfajiya, saƙonmu na zuwa gun wanda ya kamata, wato hukuma, gwamnati. Kuma a cikin jawaban da suka zo suka yi, wanda ya wakilci mataimakin shugaban kasa, ya yi magana akan wannan, ya ce babu wani half Ghanaian, wato babu ɗan ƙasar Ghana a ce rabi, kowa da gani wato ɗan ƙasar Ghana ne full.
Wannan taro na ranar Hausa dai ya samu halartar mutane daga yankuna daban-daban na ƙasar Ghana, matasa, mata, yara, kana ganin kowa ya caɓa ado irin na Hausawa. Zan ji ta bakin wasu da suka samu halartar wannan taro domin jin yadda suka ga taron. Mai gida. Daga ka caɓa ado kai ma gashi kuma ka sa hula Hausawa, ya sunanka?
Sunana Ukasha Hassan.
To Malam Ukasha, ka zo wannan wurin taro, menene ya ja hankalinka?
To kamar yadda aka fara taron nan duk shekara ake celebrating ɗin Hausa, matsayin mu na Hausawa mun zo mu ma mu nuna support ɗinmu ne wajen ci gaban Hausawa a Afirka da ma duniya baki ɗaya.
To menene ka ga ya burge ka a yau wannan rana?
Gaskiya abin da ya burge ni a wannan taron shine yadda mutane suka ƙayata da ado na shiga na Hausawa na gargajiya. Kana shigowa wajen ba sai an ce maka Hausawa na wajen ba, kai da kanka ka san kamar akwai Hausawa a wajen nan.
A nan kuma ina tare da
Ni ce Hafsa Kadir English.
Gimbiya na masarautar Hausawan Greater Accra. To sai mu ce alhamdulillah, wannan rana rana ce na Hausawa. Wato kowane 6 ga watan August, 26 kenan ga watan August da aka kirkiro na ranar Hausawa, kabilan Hausawa, saboda ba za a ce Hausawa ba duk kawai. Saboda Bahaushe ta goya kowa, Bahaushe tumbin giwa ne. Shi yasa wannan taron da ake yi sai a ce na zangonnai ne na Hausawa. Duk wanda ke yaren Hausa Bahaushe ne.
Wata mata kenan a Ghana da ta halarci bikin ranar Hausa ta duniya da aka gudanar a ƙasar. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da gogon naku Muhammad Abdu Mamman Skifa.
James Rodriguez ya koma Rayo Vallecano a matakin mara kwantiragi bayan da yarjejeniyar ya kare a Sao Paulo ta Brazil a kakar da ta wuce. Ɗan ƙasar Colombia mai shekara 33 ya taka leda a Real Madrid da Everton da Olympiacos da Bayern Munich da kuma Al Rayyan ta Qatar. Shi ne lashe kyautar fitaccen ɗan wasan Copa America a watan Yuli, wanda ya bayar da ƙwallo shida aka zura a raga da ta kai Colombia zuwa wasan ƙarshe, amma Argentina ta lashe kofin. Kurt Zouma na dab da koma Al Orouba ta Saudi Arabia daga West Ham United. Tun farko Zuma ya kusan koma haɗaɗɗiyar Daular Laraba da taka leda a bana, sai aka samu matsala a lokacin da aka gwada ƙoshin lafiyarsa. West Ham ta baiwa mai tsaron bayan ta izinin ya ci gaba da zama a can har sai wakilansa sun samar masa wata ƙungiyar da zai koma da taka leda. Zuma ɗan wasan tawagar Faransa ya buga West Ham United wasa 103 tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Chelsea a 2021. Tuni dai aka fara ragargaza US Open ta bana da aka fara a yau Litinin, inda Elina Svitolina ta waje da Maria Lod da cin 3-6, 6-3, 6-4. Sai a gobe mai riƙe da kofin Novak Djokovic zai kara da Radu Albot a wasannin da ake a Flushing Meadows, wanda ke fatan lashe Grand Slam na 25 jimilla, ba wanda ya kai shi wannan bajintar a wasan maza da na mata a ƙwallon tennis a tarihi. To sai dai ba a taɓa lashe US Open karo biyu a jere ba tun bayan kwazon Roger Federer a 2008. A tseren motocin Formula 1 kuwa, matukin motar McLaren Lando Norris ya ce ko kusa baya tunanin zai iya lashe tseren bana, sai dai da rabo, domin direban Red Bull Max Verstappen ya ci wasa da yawa fiye da shi. A jiya Lahadi Norris ya lashe Dutch Grand Prix, tsere na biyu a kakan nan, yana biye da Verstappen da tazarar maki 70, kuma saura tsere tara karkare kakar bana. A ƙarshen makon nan za a fafata Italian Grand Prix a Monza. Daga ƙarshe, ana ta jimamin mutuwar tsohon kocin tawagar Ingila Sven Eriksson. Na farko da ta ɗauka daga waje, ɗan ƙasar Sweden ya kai Ingila kwata final a manyan gasa uku, har da kofin duniya 2002 da kuma 2006, shekara 5 da ya ja ragama. Ingila ta ce za ta karrama shi a watan gobe idan ta zo karawa da Finland a Nations League a Wembley.
To a gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa da labarin wasanni. Masu aikin ceto na ci gaba da kai agaji a Sudan bayan da babbar madatsar ruwa ta cika ta dumbatsa sakamakon mamakon ruwan sama da aka tafka. Hukumomin ƙasar sun ce ambaliyar ta yi sanadiyar mutuwar mutum shida tare kuma da inda kuma ake fargabar adadin ka iya ƙaruwa. Ga rahoton Aisha Idris.
Bayan shafe watanni 6 ana fama da ƙazamin yaƙi a Sudan, yanzu ƙasar na fuskantar kwararar ruwan sama da ambaliyar ruwa da ya halaka gwamman mutane tare da raba dubbai daga matsugunansu. Ambaliyar ruwan ta shafi ƙauyuka da gonaki kusan 15 da ke zaune a inda ake zargin hanyar ruwa ne, yayin da kuma mahukunta suka bayyana damuwarsu kan yiwuwar samun ƙaruwar mutanen da ambaliyar ta shafa. Madatsar ruwa da ke tekun Maliya na samar da ruwa ga yankin Port Sudan, inda sojojin ƙasar ke sansani. Sai dai ana fargabar cewa birnin ka iya sake fuskantar ƙarancin ruwa. Kafafen yaɗa labarai na cikin gida a Sudan sun rawaito cewar mamakon ruwan saman ya lalata wayoyin da ke taimakawa wajen sadarwa, wanda hakan ya taƙaita sadarwa a sassan na Sudan. Mutane sama da 100 ne suka rasa ransu a ambaliyar ta kwana-kwanan nan. Fashewar madatsar ruwan da ke tekun Maliya na Red Sea na ɗaya daga cikin mafi munin ta'adin da ambaliyar ta yi, da ya shafa gonaki da ƙauyuka. Hakan ya zama abin tausayi ga ƙasar da ke fama da matsalolin ayyukan jin ƙai. Tuni dai aka sanar da fama da matsananciyar yunwa a yankunan ƙasar, wanda ci gaba da mamakon ruwan saman zai ƙara ta'azzara yunwar da ake fuskanta.
A gaishe da Aisha Idris da rahoton da ta haɗa mana.
Ku
Sauraron labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin baki ɗayan shi, sai dai kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa muku, inda muka sanya muku bayani na Hausawa inda suka samo asali kenan. Kuma a madadin wato Khalifa Shehu Dokaji wanda ya haɗa shirin da kuma Fatahul Muhammad wanda ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.